الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. يقول الله عز وجل: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. ولزيارة القبور أحكام تخصها، وهي موجودة في مظانها. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ƴan uwa, yana daga cikin abin da ya jefa mutane a cikin shirka mafi haɗarin haɗurɗura duniya da lahira, haɗarin da babu haɗarin da ya kai shi bala'i da musiba, zunubin da babu zunubin da ya kai shi ballantana ya ɗare shi, zunubin da dukkan yalwar Allah da faɗin rahamarsa, amma tare da haka ya ci alwashin duk wanda ya mutu yana yi, babu shi, babu shi, babu shi, babu shiga gidan rahamarsa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Da ɗaya Allah baya gafartawa ga wanda ya mutu ya masa shirka, amma yana gafarta zunubin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lalle ku sani, duk wanda yake wa Allah shirka, babu shi babu aljanna. Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma'awahu an-nar, kuma makomarsa ita ce wuta. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, kuma haƙiƙa azzalimai ba su da mataimaki. Zunubin da Allah ya ce: wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Duk wanda yake wa Allah shirka, hadarin da ya jefa kansa kamar a cillo shi ne daga sama, ya silmiyo yayo ƙasa, tsuntsaye su rinka bin sa suna fuffuzgan namansa, ko ya faɗo akan dutse ya tarwatse, ko ya fada a cikin teku, ko ma ya fada a duk inda zai fada. Wannan shine a misalin da hankalin ɗan adam zai iya lura da shi. Kai ka ce kamar misalin haɗarin jirgin sama, wanda dukkanin mai tunani da dukkan wanda ya san abin da ke kaiwa yake komowa a rayuwa ya san cikin dangin haɗurɗura da suke salwantar da rayuwa a yau babu ya kamar haɗarin jirgin sama. To shirka misalin ta misalin haɗarin jirgin sama ne, haɗarin da in an yi shi zai wahala ka samu wanda ya rayu. Cikin sau 100 idan an yi haɗarin jirgin sama, sau 98 za ka samu duka mutanen rayuwarsu ta salwanta. Shirka ita ce haɗarin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ba don haƙurinsa ba, ba don ya yi alkawarin akwai wata rana da ya yi tanadi a ita zai yi sakayya ba, da kalma ɗaya tak ta shirka ta ci ta ruguza duniya baki ɗayanta. Takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Allah ya ce kirzi yake ragewa sama ta kyakkece, ta tsatsage, ta yi bindiga, ƙasa ta zazzabtare, ta buɗe, ta wargaje, ta girgiza, duwatsu su narke su zamo toka ko su zama tamkar ruwa, an da'u lir-rahmani walada, in an ce Allah yana da ɗa. To wannan shirka, ya ƴan uwa, da dukkan girman haɗarinta da musibar da ke cikinta da mummunan makomar mai yinta, na daga cikin abubuwan da suke kai mutane zuwa gare ta a yau shine wuce gona da iri wajen mu'amalantar kaburburan mutanen kirki. A da hakan ya faru, a yanzu ma kuma yake maimaita faruwa, tare da na yanzu ya canja salo, ya ma wuce abin da mutanen da suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya faɗi dukkanin abubuwan da mutanen da suka gabace mu suka yi na kafirci wanda ya ja Allah ya yi fushi da su, sai ya ce za ku yi irin nasu kuma sai kun wuce su. A da an bauta wa kaburbura da sunan waliyai da sunan shehunnai, kuma a yau ma ana irin wannan bautar. Sai dai mutanen da za ka ga idan za su je kaburburan shehunnansu ko waliyansu, duk da abin da za su je su yi mara kyau ne na shirka, amma sukan tafi da natsuwa, sukan tafi suna kuka, sukan tafi suna alhini. Amma mu mutanenmu a yau ba haka ma suke ba. Biki suke yi, Su yi sababbin kaya, shi shehun ya a buga masa ganga, ya naɗa rawani, ya hau abin hawa yana tunƙaho yana isa, da haka zai taka ya je makabartar, ya haɗa maza da mata suna kiɗa, suna rawa, ana shan kayan maye, ana masha'a. Ka tambayi labari a Kano, budurwa nawa aka lalata budurcinta a bikin waliyai? Allah kaɗai ya sani. Ka tambayi labari ga waɗanda da suke yi suka tuba, faɗan daba da kashe rawuka nawa aka yi da sunan waliyai, ma'ana bikin zuwa makabarta wanda ake yi shekara-shekara. Kai ka ce wannan abu abu ne wanda addinin musulunci bai yi magana a kansa ba. Ko shakka babu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne. Duk abin da zai faru na lalacewar al'ummarsa sai da Allah ya haska masa, kuma sai da ya gaya mana, kuma sai da ya gaya mana ga mafita idan irin waɗannan abubuwa sun faru. In abin alkhairi ne, manzo Allah ya riga ya gama mana bayaninsa. In na sharri ne kuma ya riga ya gama haskaka mana shi da gaya mana mafita idan mun samu maka ba a yi. To kenan kana nufin annabi yayi addu'ar da babu ita, ya nemi tsari da abin da ba zai faru ba? Ba zai yiwu ba. An bauta wa kaburburan annabawa, an bauta wa kaburburan salihan bayi, an bauta wa kaburburan waliyai. To shi manzo Allah yake cewa Allah karkasa nawa kabarin ya zamo abin da za a rinka bautawa. Wannan ya nuna yin hakan ba daidai ba ne. Inda bautar kabarin annabi daidai ce, inda bautar kabarin waliyi daidai ne, manzo Allah ba zai nemi tsari ya ce kada Allah ya sa ai wa nasa haka ba, bal da sai ma ya ce ku yi. Amma dukkanin wata hanya da za ta kai mu ga shirka, ko mun girmanta ko mun kankanta ta, babu wacce manzo Allah bai haska mana ba kuma ya toshe mana ita. Da haka manzo Allah ya ce ya Allah kar ka sanya kabari na ya zama gunkin da za a rinka yi wa bauta. Kalmar wasan, duk wani abu da ake bautatawa, wanda malamai suka ce bambancin sa da sanam, sanam shine abin da asalinsa bai da rai, butun butumi ne aka kirkira aka gina shi ya zama ake masa bauta, to wannan shi ake kira da sanam. Amma wasan, abin da yake asalinsa mai rai ne, amma daga baya kuma aka mai da shi wani abu ake masa bauta, ko dai bayan mai ran ya mutu aka yi hotonsa, ko bayan ya mutu aka gina shi, ko aka sassaƙa shi, ko aka zana hotonsa ana masa bauta, to wannan shine wasan. Da wasanu da sanamu dukkaninsu abubuwan da ake musu bauta ne koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah kar ka sanya kabari na ya zamo haka. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin waƙoƙinsa Nuniya ya ce tabbas ko Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah wannan. Bai bari an bauta wa kabarinsa ba irin yadda ake bauta wa kaburburan sauran annabawa da sauran waliyai. Allah ya tsare inda kabarin annabi yake. Ibn al-Qayyim ya ce fa ajaba rabbul alamin du'aahu wa ahatahu bi thalathati al-judrani. Allah ya amsa wa manzon Allah addu'arsa, sai yasa aka kange kabarinsa da katangu guda uku. Yanzu duk wanda yake zuwa aikin haji ya je ziyara Madina bai isa bai ce maka zahirin kabarin annabi yake kallo. Allah madaukakin sarki bai bar wannan damar ba. Sabanin sauran kaburburan annabawa wanda aka bar su a buɗe, kana iya zuwa ka gansu. Bal ma wannan ita ce hikimar da malamai suka ce tun asali Allah bai bari an ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatinsa an kai shi makabarta ba, don gudun kada a yi masa haka. Tsaron farko da Allah ya fara bashi shine ya bashi zakakuran sahabbai masu tauhidi, masu aƙida. Duk inda suka ga wani abu da zai jawo shirka suna ƙoƙari su kau da shi. Bishiyar da aka yi bai'atul ridwani a ƙarƙashinta, wadda Allah ya yabi annabi ya yabi sahabbai ya shi musu albarka sakamakon wannan aiki da suka yi, a cikin suratul Fath ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yadda da muminai lokacin da suka yi maka mubaya a ƙarƙashin bishiya. Wannan bishiyar a zamanin Sayyidina Umar sai mutane suke zuwa suna cincirin da yin sallah a gefenta, wasu ma suka fara tsinkan ganyenta. Umar ya sa da daddare aka je ba wanda ya sani, aka sare ta, aka baje ta, aka ɓadda ita. Da yawa daga cikin tabi'ai in suka zo sai dai su dibi-dibi su ce da dai a nan muke ganin ta, amma yanzu ba mu san ina take ba. Wani ya ce da dai a can take, da dai a can take. Duk wannan Allah yayi ne dan ya tsare al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga me? Shirka. Ya saman masa da zakakuran sahabban da ba su ci amanarsa ba, sabanin sauran sahabban annabawa wanda zaka ga bayan shudewar annabawan su ne suke fara rikita da lalata addinin da annabawan suka zo musu da shi. Sayyidina Umar ya zo aikin haji, ya zo zai yi ɗawafi, ya zo daidai inda dutsen Hajarul Aswad yake.
Wanda kowa ya san meye dutsen Hajarul Aswadi. Asalinsa daga aljanna Allah ya sa aka ɗauko shi aka kawo shi duniya. Lokacin da Allah ya sauke Annabi Adamu a duniyan nan, Annabi Adamu ya tarar da duhu, domin duniya cikinta akwai dare akwai rana, aljanna kuwa babu haka. To idan dare yayi, Adamu yakan samu kansa cikin damuwa saboda duhu. Sai Allah ya sa aka ɗauko dutsen Hajarul Aswad, sai aka sauko masa da shi duniya. Idan dare yayi, malamai suka ce dutsen sai ya haska dukkanin yankin Makka, sai kaga karamar da rana ne ba ma da daddare ba. Wannan dutse ne mai albarka, ko shakka babu, ba wanda yake jayayya ko musu da albarkar wannan dutse. Wannan dutse, sakamakon zunubin mutane yau da gobe yasa ya dasashe har ya zamo baƙin ƙirin, har ma ake ce masa Hajarul Aswad, baƙin dutse. Amma asalin sa fari ne tas, saboda su kayan aljanna haka Allah ya yi su, abin da ke lalata su shine zunubi. Matuƙar za a kawo kayan aljanna ko ina ne kuma a rinka zunubi a wajen, to sai ya lalace. Da haka wannan shine sanadiyar lalacewa wannan dutse. Wannan dutse, lokacin da Annabi Ibrahim ya gama gina Ka'aba, ya manna shi a jikin ɗakin Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ɗawafi, cikin sunnarsa idan ya kewaya ya zo daidai inda dutsen, yana taɓa shi ya sumbance shi ko ya sumbance shi da bakinsa. Manzo Allah ya kasance yana yin haka a gaban sahabbai, saboda ya riga ya kafa aqidar tauhidi da kaɗaita Allah da sanin illa da bala'in shirka. Da haka ba wani sahabi da annabi yake jin cewa zai zo ya rungumi wannan dutse dan ya nemi biyan buƙata a wajen dutsen. To amma da zamani ya fara tafiya, manzo Allah ya bar duniya, Abubakar ya halifanci ya wuce, da Umar ya zo aikin hajin Umar na farko, an ci manya-manyan garuruwan kafirai da yaƙi, sun shigo musulunci. Da Umar ya zo zai yi ɗawafi, sai ya tsaya daidai inda dutsen Hajarul Aswad yake, ya ɗaga murya ya ce, "Na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa. Wallahi ba dan na ga manzo Allah yana taɓa ka ba, ba abin da zai sa in taɓa ka." Malamai suka ce ba Umar ba da dutse yake ba, a'a, abin da ake cewa ruwa cikin cokali ne ya ishi mai hankali wanka. Kuma abin da ake cewa ne kowa ya yi zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Larabawa suka ce, "Iyaki a'ani fasma iya jara", ma'ana ka yi magana da wani amma ba tare da ka fuskance shi ba. Umar da mutane yake. Ma'ana ku sani a musulunci babu wani dutse da za a je wajensa don neman albarkarsa, babu wani dutse da za a je wajensa don neman biyan buƙata a wajensa, babu wani dutse da yake da ikon amfanawa ko yake da ikon ya tsare ka daga cuta. A'a, Allah kaɗai shi yake da wannan. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada ka kuskura ka kira wani koma bayan Allah, wanda kowaye wannan wani, ma la yanfa'uka, ba zai amfanar da kai ba, wala yadurruka, ba zai iya kawar maka da cuta ba. Fa in fa'alta, in kai haka, fa innaka idhan min adh-dhalimin, wallahi ka zama cikin azzalimai, ma'ana ka zama cikin mushrikai. Inna shirka la zulmun azim. To da haka kaburbura da da yawan mutane a yau suke kwasa jiki suke tafiya zuwa gare su, suna zuwa ne da nufin neman biyan buƙata ko da nufin neman tsari daga cuta, wanda wannan shirka ce. Kowaye a cikin kabarin kai masa haka, yanzu ka mai da kabarinsa ya zama gunki. Ba shi ne gunkin ba, kai ka ɗauke shi a matsayin gunki in shi bai yarda ba. Da haka wannan shine abin da manzo Allah yake roƙa wa kansa: Allah, kar ka sa kabari na ya zama gunkin da ake wa bauta. Kuma Allah ya karɓa. Bayan shuɗewar zamanin sahabbai, shuɗewar zamanin tabi'ai, shuɗewar zamanin atba'ut tabi'in, abubuwa sun yi ta faruwa. Amma dai har yanzu addu'ar manzo Allah tana nan tana aiki. Allah ya ƙi ya bar wannan waje mai daraja mai martaba ya faɗa hannun masu shirka. Shi yasa zaka ga har yanzu jami'an tsaro ne suke tsare wannan waje. Da ka zo ka yi abin da shari'a ta ce a yi na sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Assalamu alaika ya Rasulallah," sai a ce to matsa, ka gama abin da shari'a ta ce. Ba a lazumi a wannan wajen, ba a jan carbi a wannan wajen, ba a rubuta wata waƙa a je a karanta a wajen, ba a rubuta wani wurdi a je a karanta a wajen. Manzo Allah bai koyar da wannan ba. In kwa da wannan addini ne, ƴaƴansa za a fara gani sun masa, iyalansa za a fara gani sun masa, sahabbansa za a fara gani sun masa. Ba wata rana da Nana Fatima ta taba ɗaukan carbi ta je kabarin manzo Allah tana lazumi. Babu wata rana da Sayyidina Ali ya taba ɗaukar wata waƙa ya je gaban kabarin manzo Allah ya rera. Babu wata rana da wani daga cikin sahabbai ko Ahlul Baiti ya je gaban kabarin Annabi dan yayi addu'a. Babu. Daka duk wanda yayi a yau ƙarya yake yi, shirka yake yi, bid'a yake, son zuciya yake yi, ba Allah ne ya ce ayi ba. Wannan ne in an faɗa sai su ce ba a san Annabi, kuma ƙarya ne.
Idan kun ce wannan shine san annabi, kenan yanzu ku kuke san annabi, wa'ancan ba sa son sa? Iyalansa, sahabbansa, matansa, ƴaƴansa, su ba sa son sa tunda ba su yi ba? In ku kun yadda sun fi kowa son sa kuma ba su yi ba, to mu irin tasu soyayyar muke so, ba taku ba. Wannan ita ce soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya, kuma wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar a duniya. Nana Aisha take ba da labari, cikin matan annabi guda biyu akwai waɗanda sun yi hijira zuwa Habasha. Ummu Habiba, Ramla bintu Abi Sufyan kenan, sai kuma Ummu Salama, Hindu bintu Abi Umayya. Waɗannan mata ne biyu daga cikin matan annabi, ya bar duniya sun masa takaba. Aisha ta ce lokacin da annabi ya kwanta cutar ajalin da bai tashi ba, waɗannan matan suna kewaye da shi sai suke hira. Domin su sun taɓa zuwa Habasha, Habasha garin Kiristoci ne, sun ga yadda ake wa coci. Idan mutumin kirki ya mutu sai a binne shi a coci, sai a zo a yi hotuna a coci. Sai suke cewa in annabi ya rasu ina ma a yi masa abin da muka gani a Habasha, a wata coci wacce ake kira da suna Mariya. Aisha ta ce annabi yana jin zafin rashin lafiya, su ma yake, amma ya firgigid ya farka, sai ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara dan sun riƙi kaburburan annabawansu da mutanen kirkinsu sun mai da su masallatai. Idan mutumin kirki ya mutu a cikinsu sai su gina masallaci a kan kabarinsa, sai su zo duk su yi hotuna. Sai manzo Allah ya ce ula'ika sharrul khalqi inda Allah, waɗannan su ne mafi munin halitta a wajen Allah. Aisha ta ce annabi ya faɗi haka ne don ya ja kunnen waɗannan matan nasa da sauran al'ummarsa. Amma yau kai ka zo da sunan annabi ka gina kabari a masallaci a makabarta akan kabarin shehuwa ne, kowa ne, kowa ne, wani wajen ma shurin ƙasa ne ba kabarin saboda a damfari mutane. Sai a gina masallaci a ce kabarin wali wane ne, shekara 100 kaza da mutuwarsa, daman ya ce ba mai gane shi sai wali ɗan uwansa. Yanzu kaga ya naɗa wa kansa walittaka kuma ya cuci mutane, ya sace filin mutane, ya gina kabari akan shuri, kuma ya ɓatar da bayin Allah na gari. Saboda ƙaunar da bayi suke wa Allah ta gaskiya, ƙaunar da suke wa manzon Allah ta gaskiya, amma kuma sun faɗa hannun macuta 'yan damfara marasa tsoron Allah, mutanen da kullum ba abin da ke gabansu sai abin da za su samu na duniya, amma tunanin lahirarsu ko lahirar wani ba ita ce a gabansu ba. Kullum wasa da hankalin al'umma. Yau ka zo da wancan curin dutse ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan isga ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan faskare ka ce daga ina ka samu. Wannan shine addinin musulunci? Wannan shine addinin musulunci? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Fushin Allah ya tsananta ga duk mutanen da suke mai da kaburburan annabawansu su zamo masallatai. Wannan fa ana magana akan annabi ma. Abinda wannan yake nunawa, in a ce za ka yi shirka da mutumin ƙwarai Allah ya ƙyale, to kai ka san cikin mutanen ƙwarai annabawa su ne lamba ɗaya. Amma ko da annabi kai shirka Allah baya kyalewa. Kai ba wai kai shirka da annabi ba, wallahi ko annabin ne ya shirka Allah ya ce ba zai ƙyale shi ba. Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce da manzansa tare da ya san annabinsa ba zai taba shirka ba, ya ce amma wallahi ko kai na gaya wa duk annabawan da suka gabace ka, na ja kunnensu, na gaya maka kai ma inda za ku yi shirka sai na ɓata ayyukanku duka, wala takunanna min al-khasirin, kuma sai ka zama cikin hasararre tababban bawa, wal iyazu billah. Da haka Allah ya ce balillaha fa abudhu, ku sani Allah kadai za a bautawa, wa kun minash shakirin, ka zama cikin bayi masu godiyar Allah. Fara ake irin wannan cin amana da sunan addini. Al-Imam Ibn Jarir ad-Dabari ya rawaito da sanadi zuwa ga Mujahid ibn Jabr a cikin tafsirinsa Tafsirud Dabari, ya ce Mujahid ya ce game da faɗin Allah a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, Ubangiji ya ce ku bani labari game da Lata da Uzza. Lata da Uzza manya-manyan gumakan da ake bautawa ne a Makka. Shine Allah yake tambayar mutanen Makka dan a tona asirinsu a fallashe su. Ku gaya min game da Lata da Uzza wa manata salisata al-ukhra, da manata cikon na uku wanda kuka zaɓa kuka ce ƴaƴan Allah ne ko waliye ne ko salihan bayi ne ko jikokin annabawa ne, ƙarshe kuka koma kuna bauta musu. To shine Allah madaukin sarki ce tambaye su game da su. Shi Lata ɗin wanda shine na farko, shine mafi girma, Lata wanda wasu malamai suka ce mu'annas ne na Allahu. Idan aka ce Allahu ana nufin Allah na gaskiya, kuma lafazin namijin lafazi ne. To su kuma Larabawan Makka mushrikai Don su kishiyanci manzon Allah, tunda ya ce shi ubangijinsa shine Allah, sai suka ce to mu kuma muna da Allata. Allata kamar ta macen Allahu ne a lafazi. Manzo Allah ya ce ni kuma cikin sunayen Ubangiji na akwai Al-Azizu. Sai suka ce to mu kuma muna da Uzza. Uzza ta macen Azizu ce. Manzo Allah ya ce cikin sunayen Ubangiji akwai Manata, akwai Manata. A cikin sunayen Ubangiji akwai Almannanu, Almannan. Sai suka ce to mu kuma muna da Manata. Kaga Lata mu'annas na Allahu, Uzza mu'annas na Azizu, Manata mu'annas na Mannanu. Haka wasu malamai suka ce, shi yasa Allah ya dunkule ya ce in yad'una min dunihi illa inasa. Ba abin da suke kira in suka ki kiran Allah sai gumaka masu sunan mata. Wa in yad'una illa shaytanan maridan. Kuma a ƙarshe dai shaytan kangararre suke kira, domin shi ya zuga su, shi yasa su suke wannan aiki. A wani kaulin suka ce a'a, Lata daga latta ya luttu ne. Latta ya luttu shine yana kwaɗantawa. Shi Lata ɗin suka ce wani mutumin kirki ne da aka yi a Makka tun lokacin jahiliya, yakan tara dukiya mai yawa. Idan an zo aikin haji irin na jahiliya, sai ya rinka dafa abinci, yana kwaɗanta gari, yana ba alhazai irin abin da ake kira a yau da suna sabil, abincin kyauta da ake ci a Makka in an je aikin haji ko umra. Da haka yana yin wannan, mutanen Makka suna ganin sa a matsayin wali, salihin bawa, mutumin kirki. To shine da ya mutu sai suka je suka yi butun butuminsa, suka yi hotonsa, suka girmama kabarinsa, suka koma suna bauta masa. To wannan shine asalin bautar gumaka a tarihin wannan al'umma. Idan kuka ka tafi baya can da nisa a zamanin Annabi Nuhu, Abdullahi dan Abbas cikin hadisin Bukhari ya ce tsakanin Adamu da Nuhu karni 10 akai, shekara 1000 kenan, duk karni ɗaya shekara 100 ce. Ka ji wani mutumin kirki ne. To amma abin da aka rudar da kwakwalen mutane, in ana magana makamanci wannan sai ka ɗauka kamar gunki daban kuma bautar kaburbura daban. Sai a ce maka gunki ai na kafirai ne. Su a wajensu nasu ba kafirci ba ne, wanda shi kafirci ba kabila bace ba, shi kafirci ba gari ba ne ba. Baka cewa ga wani gari dukkaninsa kafirai ne ko gari ne na kafirai. A'a, sai dai mafi yawan mazauna su zama kafirai, amma ba za ka rasa musulmi ɗaya bayan ɗaya biyu ba. Ba wata kabila da zaka ce duk wannan kabilar kafira ce, sai dai ta yi mafi yawan ta kafirai ne, amma ba za ka rasa musulmi ɗaya biyu ba. Da haka shi kafircin ba kabilanci ba ne, ba launin fata ba ne, ba ƴan garanci ba ne ba, shi kafircin aiki ne. Ko ba ƙuraishe yayi kafirci sunansa kafiri. Amma a yau abin da waɗannan shehunnai da suke batar da mutane ta hanyar sa su bautar gumaka suke yi, suna nuna musu ai mai la ilaha illallah baya kafirci. Ya za a yi kuce da mu kafirai? Ya za a yi kuce muna bautar gumaka bayan muna la ilaha illallah? Ubangiji ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan su ko sun ce sun yi imani da Allah, ƙarya suke, suna shirka. Wai wannan ayar da kafirai take ko da musulmai? Da musulmai take. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Da musulmai take ko da kafirai? Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Da musulmai take ko da kafirai? La tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Luqman yake ga wa ɗansa, musulmi ne ko kafiri? Ashe musulmi yana iya yin kafirci. Mutum yana iya furta kalmar shahada amma yana shirka. Haka dole ne mu san wannan. Da gunkin da kafirai suka bautawa, da gunkin da mai tutiyar musulmi ya bautawa, duk sunansu ne gumaka. Da gunkin sakandamin itace, da gunkin dodo, da kabarin annabi ko salihi ko waliyin, duk da aka bauta musu koma bayan Allah, sunan an yi shirka, sunan an riƙe su gumaka. Da haka shirka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani za ta ɓuya a cikin al'ummata kamar yadda baƙar tururuwa take ɓuya a cikin duhun dare a cikin baƙin dutse a ƙarƙashin ƙasa. Ba kowa ke iya gane ta ba. Kalma nawa sahabbai suka faɗa ta shirka manzo Allah ya hana su, ya ce kar ku sake faɗa. Wani ya zo ya ce sha Allahu wa shi'ta, Allah ya so kai ma annabi ka so. Yace aj'altani lillahi nidda, zaka sanya ni kishiya ga Allah? Qul ma sha Allahu faqat, kace Allah kadan shi ya so. Sahabbai sukan ce qumu nastaghisu bi rasulillah, ku zo mu je mu nemi taimakon gaggawa a wajen manzo Allah. Manzo Allah da ya je ce la innahu la yustaghasu bi inna ma yustaghasu billah. Ba a neman taimako da ni, da Allah ake neman taimako. Wata mawaƙiya a gaban annabi ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil gadi, manzon Allah yana cikin mu, bikin mu yayi armashi wanda ya san abin da zai faru gobe. Manzon Allah ce da ihaza, bar wannan magana kake sake faɗar ta.
La ya'lamu ma fil gadi illa Allah. Ba wanda ya san me zai faru gobe sai Allah. Wai duk wannan faɗan da annabi yake da kafirai yake ko da musulmai? Amma a zo a ruɗe ka saboda kana lazumin la ilaha illallah da safe, la ilaha illallah da yamma, kai duk abin da ka ga dama. Wallahi a'a, wannan ba shine addinin gaskiya ba. La ilaha illallah tana da ka'idoji, tana da dokoki. Matukar ba kiyaye ka'idojinta da dokokinta ba, ya zama furucin baka kawai kake, to ta zama daidai da ta Fir'auna. Hatta iza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Fir'auna yayi kalmar shahada, ya tabbatar shi musulmi ne, amma ta amfane shi? Ashe ba furucin bakan kadai ake buƙata ba, akwai ka'idoji. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, sai wanda ya san gaskiya ya kiyaye. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, man qala la ilaha illallah mustayqinan biha qalbuhu. Duk wannan hadisai ne manzo Allah yake faɗa sharuɗan la ilaha illallah. Wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya san ma'anarta, wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya tsare ta, wanda ya ce la ilaha illallah da gaske har cikin zuciyarsa, wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya kafirce wa duk wani abin bautar da ba Allah ba, to wannan shine la ilaha illallah gaskiya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Qul amantu billahi thumma istaqim. Wanda ya ce na yi imani da Allah, inda faɗace kadai sai a tsaya a nan, amma sai Allah ya ce thumma istaqamu, sannan suka tsayu. To mecece tsayuwa? Ashe faɗar kadai baya yiwuwa sai an yi wani aiki. Duk inda zaka ji imani sai an ce wa amilus salihati, ashe imanin kadai baya isa. To da ka furucin la ilaha illallah kadai baya mai da kai musulmi, baya mai da kai mumini, sai in ka san meye ma'anar, ka kiyaye, ka guji dukkanin abin da ke ruɗa ta ko yake rusa ta. Domin la ilaha illallah malamai suka ce kamar alwala ce, tana ɗauruwa kuma tana kwancewa. Tana da abubuwan da sai sun cika ta ɗauru, tana kuma da abubuwan da sun samu kuma ta warware. Yanzu da kayi alwala, duk kyan ruwan da kai, duk yadda ka kyautata alwalar, amma kana gamawa sai kai tusa, ba a cewa ai ruwa mai kyau fa yayi alwala da shi. Tusar ta warware, kuma ko mun kankantar tusar ba za ka je kai sallah ba. Kana yin alwala sai ɗigon fitsari ya fito daga jikinka ɗin, ko da ruwan da kai alwalar da shi ya kai cikin bokiti, ɗigon fitsarin nan ya ɓata ta. To dole ne mu kiyaye wannan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu abin da bai mana bayani ba. Da haka Abdullahi dan Abbas yake cewa shi Lata, a wani kaulin sun ce kana yaluttu sawiqa lil haji, ya kasance yana ciyar da dukiyarsa ne ga alhazai. Wannan ta sa mutane suka yi masa kyakkyawan zato, da ya mutu suka ɗauke shi a matsayin waliyi. Famata fa akafu ala qabrihi, da ya mutu sai suka je suka tare a gindin kabarinsa, suka yi masa kwalliya, suke masa bukukuwa, suke masa kaza, suke masa kaza, irin dai abin da zaka ga yau ana yi kuma wai da sunan addini ko da sunan musulunci. Kuma in an yi magana za a ce maka shi sufanci gyaran zuciya ne. Dan Allah, a cikin kiɗa da rawa ina gyaran zuciya? Dan Allah, a cikin tuma? Wallahi summa tallahi, wannan ita ce magana ta gaskiya, babu kwana. Wallahi akwai kulab ɗin da sun fi da yawa daga cikin masallatai da ake kiɗa da rawa natsuwa a yau. Akwai kulab ɗin da zaka je ka tarar manya ne cikin natsuwa, duk da shaye-shaye suke. Amma ka zo masallaci, mutane da sunan suna ibada, babu natsatsi a cikin su, babu babba babu yaro, kowa tumuwa yake yi, kowa rini yake ya sama ya faɗo. Ina natsuwa a cikin wannan? Wannan shine addini? Ko hankali lafiyayye ba zai yadda wannan addini ba ne, ballantana qala Allahu qala Rasulullahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi gaskiya, la tattabi'unna sunana man kana qablakum. Wallahi sai kun bi hanyar waɗanda suka gabace ku, hazwan na'al bin na'al, kamar sawun kafar takalmi da ɗan uwansa. Yace kai, ko da a ce ɗaya daga cikin mutanen da suka gabata, Yahudu da Nasara, saboda tsabar bacewa mutum zai je ya shiga ramin damo, kuma in kuka biyo su sai kun shiga ramin dama. Ba wani abu da al'ummar da ta gabata ta yi na ɓata da taɓewa, manzo Allah ya ce face al'umma ta sai ta yi, sai ta ƙara. Da haka za ku ga a tarihi wa'ancan mutane waɗanda suka bauta wa kaburbura, ko dai mutanen Annabi Nuhu wanda Allah madaukakin sarki ya turo shi dan ya musu wa'azi, ya ce wala tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa. Zaka ga suna bautar gumakan amma da natsuwa. Ko mutanen Makka wanda suke bautar Lata da Uzza, zaka ga suna bautar amma da natsuwa. Amma mu a yau muna bautar gumakan amma babu natsuwa. Ma'ana ina nufin su suna bautar gumakan amma babu natsuwa. Rana guda za a fita ana kiɗa, ana rawa, ana timbele, ana shaye-shaye, to sannan kuma a tafi kaburburan mutane a zalunce su, a ci amanar su. Domin da yawan waɗansu wanda suke kwance a makabartar, wannan ba alƙidar su bace ba, wannan ba abin da suka yarda da shi ba ne a tsawon rayuwarsu.
Amma 'ya'yansu ba su isa su yi magana ba saboda kada cibi ya zama ƙari. Inda amana za a yi, inda hukuma adalci za ta yi, kaburburan masu kiɗa da rawa a ware musu makabartarsu, in sun mutu su rinƙa yi a can. Amma mutane sun binne iyayensu, ba su da aƙidar kiɗa da rawa, amma duk shekara sai an tayar musu da hankali. A je a tattaka kaburburan mutane, a yi sheɗana, a yi duk abin da aka ga dama, kuma da sunan addini. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi cikin littafin tafsirinsa na Sahih al-Bukhari, ya ce manzo Allah ya ce la'ana Allahu za'iratil quburi wal muttakhidhina 'alaiha al-masajid was suraj. Allah ya tsine wa matan da suke zuwa makabarta ziyara, kuma waɗanda suke gina masallatai a makabarta da wanda suke kunna fitilu su daddora akan kaburbura. Inda a ce wannan abin daidai ne, manzo Allah ba zai tsine ba. An ce za'irat, masu ziyara mata, saboda me? Malamai suka ce saboda mata suna da larurorin da yasa manzon Allah ya hana su ziyarar kabari tun a farko. Duk da daga baya ya sassauta musu, amma ya hana su yawan yi, kamar yadda za mu ji a hadisi. Me ake gudu idan an je ziyarar makabarta? Kada ka koma bautawa na kabari. To mace ta fi kowa sauƙin ta shiga bautar wani Allah, ko dai da tunanin tausayi, ko da tunanin jin kai, ko da raunin zuciya da Allah ya yi ta da shi. Fitilu, fitilu nan da ake nufi irin wanda zaka ga kiristoci suna kunnawa, candle candle ana ɗorawa akan kabari, shi ake nufi. Wanda zaka ga a yau akwai wanda suke da sunan musulunci suna yi wa kabari tile, kuma har su rinka kunna candle candle akan kabari. Malamai suka ce banda fitilar da ake sawa a makabarta dan ta zamo gadi ga makabartar, wannan ba ta shiga ƙarƙashin wannan, domin ba ita ce wacce aka yi a zamanin Annabi ba. To sannan ko ita ɗin ma malamai suka ce in babu uzuri da dalilin da zai sa a yi, to rashin yin shine abin da ya fi. Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari. A wani hadisin da ashabu sunan suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la'ana Abu Huraira ya ce la'ana Allah rinka yawan maimaituwa, to ya zamo idi. Wanda kuma manzon Allah wani hadisin ya ce Allahumma la taj'al qabri ida, Allah kar ka sanya kabari na ya zama idi, wajen da mutane za su rinka kai masa ziyara ko da yaushe, ko da yaushe, ko da yaushe. Irin yadda dai aka sani, wannan ita ce ɗabi'ar abu in an ce da shi idi, ya rinka maimaituwa ko shekara shekara, ko sati sati, ko wata wata, ko sati biyu, ko wata uku uku, ko wata shida shida, ko makamancin haka. Malamai suka ce kalmar zawarat ana nufin kasiratu ziyara, masu yawan kai ziyara, kuma mata. Saboda mata, dalilin da yasa muka faɗi wannan, abin da malamai suka ambata, suna da raunin zuciya, suna da raki, suna da rashin jurewa musiba in ta same su. Wannan ɗabi'ar an fi samun ta tattare da su sama da maza. Shi yasa wata rana a hadisin Abu Huraira, annabi ya zo wucewa ta makabarta, sai ya ga wata mata ta kifa akan wani kabari tana ta kuka. Sai ce da ita, baiwa Allah, ki haƙuri ki tashi. Allah ya riga ya kaddara kaddararsa, kuma kaddara ta riga ta gudana. Ba ki da abin da kika isa ki canja na kaddara. Kukanki ba zai sa wannan nau cikin kabarin ya dawo ba. Ko daga kai bata yi ta kalli annabi ba saboda gigicewa, ta ce ilaika anni fa innaka lam tusabbi musibati, ja jiki ka bani waje, dan kai irin musibar da ta same ni bata same ka ba ne. Sai da ta faɗi wannan maganar, manzo Allah bai tanka mata ba, bai ce kin san da wa kike magana ba kuwa, a'a, sai duce yi tafiyarsa. Daga baya sai ta ɗago kai, sai mutane suka ce da ita, kin san da wa kika yi magana kuwa ɗazu? Ta ce waye? Suka ce ai annabi ne. Sai ta taho a firgice, ta taho gidan manzo Allah, ta zo tuba. Ya ma'aikin Allah, na tuba, wallahi kuskure ne. Sai manzo Allah ya ce a innamas sabru inda sadamatil ula. Yanzu ba tuba kika yi ba, uwar bari kika gani. Ai ita tuba shi ta ce wacce kai lokacin da baka gane cewa ba za ka iya dawo da abin ba. Shine yan tauri suka ce kowa ya tuba dan wuya ba lada. Da ka tuba ta yi dan wuya, ta ga uwar bari. To kaga wannan ɗabi'a ce ta mata tun matan farko fa zamanin sahabbai. Shi yasa tun daga wancan lokacin aka kulle ƙofar dan a zauna lafiya. Yau kana tsammanin akwai wata shehiya da ta kai waccan? Akwai wata sidiya da ta kai waccan? Akwai wata sayyida da ta kai waccan? Amma haka yara za a ɗebe su da kwalliya da kayan tsaraici da kaza, suna faɗuwa jikin juna, suna gwatso, suna tumuwa, kuma su tafi kabari. Ya Ubangiji, waɗanda suke wannan abu in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. Idan ba su da rabon shirya, ya Ubangiji, yadda suka yi wa kabarin waɗanda suka gabace su, aljaza'u min jinsil amal, ai musu irin yadda suka yi. Da kun san irin abin da kuke na cutar da na makabartan nan, wallahi da ba za ku yi ba. Amma idan kuna da rabon shirya, kamar yadda muka yi addu'a, Allah ya sa ku gane ku tuba tun lokaci bai kure muku ba. Amma matuƙar ba ku da rabon shirya, to Allah ka saka wa irin abin da kuke wa na kabari a yau, kuma in kun mutu Allah ya sa a yi muku. Ya ƴan uwa, ziyarar kabari iri uku ce. Ziyara ta farko shine dan mutum ya je Ya yi wa mutanen da suke kabarin addu'a, don kuma shi ya ɗau izina. Domin babu inda zai maka wa'azi a duniya sama da makabarta in kana da hankali. Duk wani abu da ka sani na nau'in mutane akwai a makabarta. Akwai shugabannin ƙasa a kwance, akwai manya-manyan malamai a kwance, akwai gaggagaggan sarakuna a kwance, akwai hamshakan attajirai a kwance, akwai talakawan da ba su bar komai ba kuma a kwance, akwai malamai, akwai jahilai. Da haka in dai mutum yana da hankali ya shiga makabarta, to ya kamata ya zubar da hawaye, ya kamata ya raina kansa, ya kamata akwai wasu suna nan kuma sun fika mulki. Idan kai mai kuɗi ne, akwai wasu sun kwanta dama kuma sun fika kuɗi. Lokacin da suke tutiyar kuɗi ma kai baka san inda kake ba. Idan kai mai mulki ne, yau ina Fir'auna, ina Hamana, ina Namruz, ina Ƙaruna, duk sun tafi kuma suna nan a makabarta. To amma abun mamaki, wannan darasin da dan shi ake zuwa makabarta yau babu shi a da yawa daga cikin mu. Shi yasa manzo Allah ya ce da na hana ku zuwa makabarta ne saboda abubuwan da kuke yi na kuskure, amma yanzu tunda kun dawo kun gyara kun shiga taitayinku, to yanzu ku rinka ziyartar makabarta, domin zuwa makabarta yana tuna muku lahira. Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku ziyarar makabarta saboda ba ku san ladubban da ka'idojin ba, amma yanzu ku ziyarta domin kabarta tana tunawa dukkan mai hankali lahira. To wannan ita ce ziyara ta sunna wanda tana da ka'idojinta da dokokinta. In za a shiga makabartar akwai abin da ake karantawa, in an je za a yi addu'a akwai abin da ake yi, tsayuwar akwai yadda ake yi. To wannan shine ziyarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai, shi kuma da kansa yake yi. Nana Aisha tace wata rana cikin dare na nemi Annabi na rasa, sai kishi ya motsa min, sai na ɗauka ya fita daga ɗaki na ne ya tafi ɗakin wata daga cikin kishiyoyina. Tace sai na tashi, sai na bi sawun kafarsa sadab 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 sadab, sai na ga waje ya fita. Tunda lokaci ne wanda yake babu siminti, kuma su ƙasarsu sahara ce, idan mutum ya tafiya a cikinta cikin sauƙi za a gano inda ya tafi. Aisha ta ce da na bi shi na bi shi, sai na ga ashe makabartar Baki'a ya tafi. Ta ce na je na tsaya a makabartar, na gama masa kallo, na ga ya ɗaga hannu tsakar dare yana ta addu'a, har mayafinsa yana faɗuwa yana mayarwa. Sannan daga baya ya gyara mayafinsa ya juyo zai taho. Aisha ta ce sai na taho a guje, bai san na je ba, na dawo na sake kwanciya ta. Yace sai da gari ya waye na ce masa jiya na neme ka ban ganka ba. Sai ce eh, mala'ika Jibrilu Allah ya turo ya ce min maza in tashi in je in musu addu'o'i in yi ban kwana da suna kusa in bar duniya. A wani hadisin manzo Allah ya ce waɗannan kaburburan da kuke gani cike suke da duhu, addu'a ta Allah yake haska su da ita. Ashe kenan kai zuwa kake dan kai musu addu'a, ba zuwa kake dan ka roƙe su wani abu su yi maka ba, ba za su iya maka komai ba. Ubangiji ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. In ma kun kiraye su ba za su ji ba, in ma sun ji ba za su yi amsawa ba. Wa ma anta bimusmi'in man fil qubur innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Ba ka iya jiyar da mamaci, ma'ana kai masa magana ya ji ya amsa, ba zai yi haka ba. Inna ma yastajibu allazina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah. Waɗanda suke ji su suke amsawa, amma matattu ku jira kawai ranar da Allah zai tashe su, tasu ta ƙare. To wannan shine manufar kai ziyara makabarta, kai ka ɗau wa'azi sannan kuma ka roƙa musu Allah subhanahu wata'ala ne haskaka kaburburan su ne musu rahama. Ziyara ta biyu ita ce ziyara ta bid'a kishiyar sunna, wacce akan yi dan aje ai wasu ibadoji ba wai da nufin ayi wa na kabarin ba. Yanzu wani za a bashi wani lazumi sai a ce sai ya je kabari ya ja, kamar yadda ake cewa Shehu Harazimi Barada wanda ya rubuta littafin Jawahirul Ma'ani, wai an bashi lazumi ne sai ya je kabarin Annabi ya ja. To ina aya ina hadisi da tace a je kabarin Annabi ai lazumi? Babu ita. To har yau a kaburburan makabartunmu za ku ga wani zai tafi da dogon carbinsa ya je makabarta kawai ya ta lazumi. To wannan lazumi ne na bid'a, ba inda Allah da ma'aiki suka ce ka je makabarta kai wani lazumi ko gaban kabarin Annabi ne, babu wannan. Molanka ne, ƙarya ce. Na biyu shine ka je makabarta don kai karatun Qur'ani. Babu inda aka ce ka je makabarta kai karatun Qur'ani. Babu inda Allah ya ce wannan, babu inda manzo Allah ya wannan. Da haka ba a zuwa makabarta don ai wata ibada a cikin makabartar. Makabarta ba wajen ibada bace ba. Ziyara ta uku wacce ita tsantsagwaron shirka ce, ita ce dan a je kabarin a roƙi na kabarin, A nemo taimako a wajen na kabarin, a nemo nasara a wajen na kabarin, irin abin da yau muke gani a social media. A je a ce shehu fetur yayi tsada, shehu kaza kaza yayi kaza, shehu ba kasuwa, shehu kaza. Wanda wasu shehunnan da ake gaya musu matsalolin rayuwa na rashin kasuwa har suka mutu ba su da ko tebur a ɗaya daga cikin kasuwanni, ko tebur bai da shi. Mutumin da ko tebur bai da shi a kasuwa sai ya baka sa'a kasuwanci? Ai ya kamata mutumin da ya fi kowa arziki a garinku na kasuwanci shi zai baka sa'ar kasuwanci. Sa'ar kasuwanci ya gaya maka dabarun da ake yi. Kuma abin takaici, za a tura ka a ce je ka kabarin shehuwa ne ka nemo sa'ar kasuwa, kuma in ka je ka zuba kuɗi. Akwai sa'ar kasuwar da tafi kuɗi? An raba ka da jarinka kawai, an tura ka gararan ba da sakarci. Babu hankali, babu tunani, babu aya, babu hadisi. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Ya Ubangiji, muna neman tsarinka daga mu yi maka shirka alhalin muna sani. Ya Ubangiji, ka gafarta mana abin da ba mu sani ba. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Shugabanninmu, ya Ubangiji, kai musu jan gora. Allah ka haɗa su akan abin da kake so ka yadda da su, ka yadda da shi. Allah ka sanya musu tausayin talakawa a zukatansu. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya cikin abin da ba sabo a gare ka ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce alhakumut takathur, lallai ruɗu da wargi ya ruɗe ku, hatta zurtumul maqabir, har kuka je ziyarar makabarta ba ku daina wasa da wargi ba. Kalla sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Thumma kalla sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Yayin uwa masu albarka, ziyarar makabarta ibada ce idan an yi ta kamar yadda shari'a ta ce, amma matuƙar akwai wargi da wasa a cikinta, to wannan Allah da ma'aiki sun barranta daga gare ta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.
Tsare mutuncinka, ya ƙara ma nutsuwa.